الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا، وإن منكم لمن ليبطئن، وإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا، وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. Wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yana kira ga muminai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yake cewa wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa, zalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Cewa wanda duk ya bi Allah ya bi manzan Allah ga irin karabkar da za a haɗa shi da su. To saboda haka cikamakin mutum ya samu kanshi a cikin wannan karabkar shine Allah yake kiran muminai cewa khuzu hizrakum, ku ɗauki matakin karan kai. Ma'ana kada muminai su rayu ba su san abin da suke ba, ba su san hanyar da za su bi su kare mutuncinsu ba, ba su san hanyar da za su bi su kare addininsu ba, ba su san hanyar da za su bi su kare al'ummarsu ba. Wannan kira ne da yake da asalinsa Allah yana kiran sahabbai da muminai da suke tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma wannan kiran ya haɗa har mu yanzu duk inda muke mu gane menene zai inganta tattalin arzikinmu, khuzu hizrakum. Menene zai inganta zamantakewanmu, khuzu hizrakum. Menene zai inganta yankunan da muke da abin da zai taimake mu tare da abokan zamanmu, khuzu hizrakum. Lallai kullum mutum ya sani cewa ma damar yana ansa sunan mumini to yana ɗaukar matakai na kariyar kai, na karan addini, na karan zamantakewa. Fanfiru subatin, idan ta kama wani abu ya taso na yaƙi ko wani abu ya taso na karan kai, To lallai ne a zabura, kowa ya zabura shi kadai ya dage ya ga cewa ya ba da gudunmawa. A winfiru, ko kuma ku zabura jami'an baki ɗaya. Idan abin da ake so a yi ɗaiɗaikun mutane za su iya yin shi, so su zabura su ga cewa sun kare martabar addini, sun kare martabar al'umma, sun kare martabar yankuna, sun kare martabar wato zamantakewa. Wa inna minkum, a cikin kulaman laibattan akwai wa'anda suke nauyin jiki, suke jinkirtawa duk lokacin da wani abu ya taso na yaƙi, sai a same su ba sa karsashi, ba sa dagewa. To haka har yanzu duk wani abin da ya shafi muminai akwai wayanda haƙoƙa sun rataye a wuyansu, amma sai ka kasa gane irin gudunmawa da za su bayar wadda za ta taimaka a cimma karan kai, a cimma karan mutunci. Wa ina sabatkum musibatun, idan wata musiba ta same ku kamar ta kisan ta ainihin yaƙi ko karyewan yaƙi, ƙala sai ka ji ire-iren masu wannan nauyin jikin suna cewa kada an amallahu alayya, lallai kam ni Allah ya yi mun baiwa, islam akun ma'ahum shahidan, tun da dama ni ban saki jiki na shiga cikin lamarinsu ba. Ma'ana a wancan lokacin idan aka fita yaƙi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma ya tura wata runduna, to wayanda suke masu nauyin jiki munafukai kenan, in ba a yi nasara ba sai ka ji sun koma gefe suna taya junansu barka, ka ga wani mu ma fa yanzu da muna can mun kwanta dama, haka za su riƙa faɗa. To wannan alama ce ta cewa mutum bai yarda da Allah ba. Islamakum ma'ahum shahida na.
ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم يكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Wala in asabakum fadlun min Allah la yaqulunna ka'an lam yakun bainakum wa bainahum mawaddatun ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Wala in asabakum fadlun, idan kuma wani abu na ɗaukaka ya same ku min Allah daga Allah, shine a samu nasara, a samu ganima. Dama Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa ki cewa man nasru illa min indillah, babu wani rinjaye da wani nasara da wani taimako da mayaka suke samu sai da taimakon Allah tabaraka wa ta'ala. To idan irin wannan falalar ta samu muminai wajen ainihin samun ganima da rinjaye, la yaqulunna, sai kuma ka ji irin wa'yancan masu nauyin jikin masu munafuncin suna faɗa suna masu nadama, ka allam yakun bainakum mawaddatun, ka allam yakun bainakum wa bainahu mawaddatun, kai ka ce wai mu dama can ba a ma san da mu ba, yanzu lamarin nan ya kamata yanzu sai suwa ne suwa ne, ai mu ma dai din ai dai an san da mu. Ka gani, wato in daɗi ya samu a haɗa da su, in wuya ta samu su sun kuɓuta. Ya laita ne, sai ka ji mutum ya koma yana wa kan shi kaico, kuntu ma'ahum, wai da man dai shi ma ya daure ya fita, fa'afuza sai in samu rabo, fauzan rabo aziman mai yawa, a kuzu hazzan wafiran min al-ghanimati, wato ya anshi wani rabo mai yawa in an kasa ganima, a riƙa cewa su ne yan silke, ko su ne yan mashi, ko su ne yan baka, ko su ne masu takubba, ko su ne masu dawaki. Ma'ana dai ya samu ya shiga cikin wani kaso wanda yake mai gwabi wanda za a ba da shi a nan yake ganin rabo wanda yake mai girma.
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة.
Wa man yuqatil fi sabilillahi fayuqtal aw yughlab fasawfa nutihi ajran azima. Wa'inda suka yi imani da Allah, Allah yana umurtarsu so su yi yaƙi fi sabilillahi a cikin ɗaukaka addinin Allah, ba dan in an samu ganima su samu babban rabo ba. Kar ya zama niyyar mayaƙa muminai ita ce a yi galaba a samu wani wuri a raba wasu kayayyaki, kar ya zama wannan shine a ransu. Allazina yashruna alhayatar duniya, wanda suka ba da rayuwar duniya bilakhirati dan su anshi sakamakon lahira, to su in sun tashi su yi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Wa man yuqatil, duk mutumin da yake yin yaƙi fi sabilillahi a cikin ɗaukaka addinin Allah, fa yuqtal, sai ya zama yayi shahada a wurin wannan yaƙin, aw ya ghalib, ko kuma ya zama an samu rinjaye har ma da akan makiya ɗin, fa sawfa nutihi ajran azima, a nan ne mu za mu bashi, in ji Allah, ajaran wani irin sakamako na lada aziman wanda yake mai yawa. Ba ka kashe ka ɗebo ganima ne ba fauzan aziman ba, a'a, fauzan aziman ka shiga yaƙin dan Allah, ko ka yi nasara ko an yi nasara a kanka, to sakamakonka mai girma, in ji mai girma ɗin shine Allah, to yana nan a wurinsa. Na'am.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. Me zai hana? Wannan zargi ne ga waɗanda suke laɓewa in ta yi kyau su fito su riƙa nuna a tuna da su, in ta ɓaci su riƙa cewa kai mun fai sa'a fa. To Allah yake ce musu, me zai hana ba za su zo su yi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah ba? Me zai hana su zo su yi yaƙi don ceto waɗanda suke raunana daga mazaje da mataye da ƙananan yara wanda kafirai suka kange su, suka hana su yin hijira, kuma suke cutar da su a cikin garin Makka? Ibn Abbas ya ce wallahi ni ina ciki, mahaifiyata tana cikin wa'annan mustad'afina ɗin wa'anda aka tsare su a Makka suka kasa yin hijira kuma aka riƙa zaluntar su. Allazina yaquluna, wa'anda wa'annan raunanan kullun addu'a su rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna, ka sama mana wata mafita da za mu fita, min hazihil qaryati, daga wannan alƙarya ta Makka, azzalimi ahluha, wanda kafiran cikinta suke zalunci, waj'alna, Allah ka sanya a gare mu, min ladunka, daga wajenka, wani irin taimako, waliyan, ka zame mana majibinci akan al'amuranmu, ya zama mun samu dama ta mafita mu je mu samu 'yan uwanmu muminai, mu ma mu rayu cikin aminci. Waje Allah min ladunka nasiran, Allah muna roƙonka ka arzuta mu da wani wanda zai zama mataimaki ya hana wannan zaluncin da ake mana. Kuma hakika Allah ya ansa addu'a su, ya fitar da su ya zuwa ainihin lokacin da ake fatahu Makkata, sanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba manzan Allah damar amshe ainihin garin Makka daga hannun su wa'annan ainihin kafiran Makka din. Alhamdulillah.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
يقاتلون في سبيل الله. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Kadai dai waɗanda suke yin imani, masu imani su ne suke yin yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, amma waɗanda suke kafirai su kuma suna yin yaƙi ne don taimakon shaiɗan a cikin al'amuransa. Faƙatilu auliya shaitan, ya ku muminai, ku taimaka wa 'yan uwanku muminai a cikin ɗaukaka addinin Allah. Inna ku kuma ku yi sani duk wani ƙarfi da rundunar shaiɗan za ta bayyana, to kai da shaiɗan kana da'ifan. In dai muminai suka dage suka tinkari rundunar shaiɗan, to kaidin shaiɗan ɗin zai zama rarrauna, ba wani tasirin da zai iya yi, ba zai iya gusar da wannan ƙarfin na Allah tabaraka wa ta'ala ba.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا يظلمون فتيلا. Ainihin lokacin da ake a Makka, kafiran Makka suna ta nuna zalunci, suna abin da suka ga dama. Daga cikin musulmi sai suka riƙa nema wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suna son a bar su kawai su yaƙi wa'annan kafiran. To Allah, manzan Allah yake faɗa cewa ba a samu izinin yaƙi ba har sanda aka koma Madina. A haka ake kullum sai a ce a mana izini mu je mu fatattaka su. Allah, manzo Allah ya ce a'a, ku dai kame, ba mu da izini. To har sai lokacin da izinin ya zo. Alam tara ya Rasulallah, ai kaga dai yadda abin ya faru. Ilal lazina qila lahum, wa'annan da aka riƙa ce musu kuffu aydiyakum, ku kame, ba a yi izinin yaƙi ba, ku dai abin da aka umarce ku aqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Yanzu wannan shine ake nema a wurinku, ba maganar yaƙi ba ce. Falamma kutiba alaihimul qitalu, lokacin kuma da Ubangiji yayi umarni, uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa anna Allaha ala nasrihim laqadir. Kuma sai gashi an farlanta yaƙin, iza fariqun minhum, cikin wayancan masu zaƙewa ɗin sai ayi yaƙi, sai ayi yaƙi, sai gashi kuma yakhshawnan nasa, suna jin tsoron kafiran. Suna fa da shiri, suna fa da yawa, suna fa da makamai, abubuwa daban-daban. Sai gashi maimakon tsoron Allah kuma tsoron kafirai ya fada a ransu. Ka khashiyatillahi, in ka ga yanda suke tsoron su, kai ka ce Allah ne suke tsoro. Awa shadda khashiya, kai abun ma ya ma fi jin tsoron Allah din. To a gaya musu wa qalu, ƙarshe ma sai ka ji suna cewa rabbana, ya ubangijinmu, lima katabta alaina alqital, ya ubangiji, yanzu a zo sai yanzu za a wajabta mana yaƙi, gashi ban mu da makami, gashi ba mu da shirin kirki, ga kaza ga kaza. Ba wani abu ya janyo ba, wai suna jin tsoron tunkarar kafirai ne. Laula akhartana, mu muna ganin a ɗage wannan umarnin, a ɗan saurara mu samu makamai mu yi shiri, A samu magoya baya sannan a yaƙin. To wannan shine abin da suke faɗa don jin tsoron kafirai, ila ajalin qaribin. Kul, faɗa musu ya Rasulallah, mata'ud duniya qalil. Duk wannan kauce-kaucen da suke na son su samu duniya ne su zauna lafiya ko, to da duniyar da abin da ke cikinta abu ne ɗan kaɗan. Wal akhiratu, ita kuma lahirar da suke jin tsoron tafiya, khairun, ita tafi alkhairi, liman ittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah. Wala yuzlamuna fatilan, kuma ba za a rage musu ba ko da irin 'yan rigan nan ta jikin dabino, ta jikin ƙwallon dabino, ba za a rage wa kowa ba. Bakin gwargwadon aikin alherin da kai, bakin gwargwadon abin da za ka samu kenan, ba rage a ciki ko kaɗan.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم
تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. Idan tsoron mutuwa ne yasa ba sa son su tunkari kafirai, to a gaya musu, aina ma takunu, a duk inda kuke, yudrikumul mautu, mutuwa za ta zo ta same ku ma damar ajalinku yayi. Kamar yadda aka faɗa a kisar Bahalul da Harunan Rashid, ya ce a kashe shi, wasu sun ce a taimaka, a taimaka, a yi haƙuri kar a kashe shi. Ya tuntsire da dariya. Sarki ya ce, ah, to dariyan me kake? Ya ce to ai shi abin da ya bashi dariya, yana dariyan mutum biyu ne. Wannan ya ce a kashe shi, to idan lokacin mutuwar shi bai yi ba, wannan umarnin ya isa ya zama a kashe shi? Bai isa ba. Su kuma waɗannan da suke kamun kafa kar a kashe ni, to su kuma idan ajalina ya yi, kamun kafa su ya isa ya hana in mutu? To kaga wannan shine yarda da hukuncin Allah. Idan Allah ya wajabta yaƙi, to mutum kawai ya fita ya tinkare shi, ya tsaya don Allah. Idan ba a rubuta shi cikin masu mutuwa ba, to shikenan za a yi yaƙin a ƙare ya dawo gida. Idan ku an rubuta shi cikin masu mutuwa, to ko rami ya yi a gidan shi ya ɓoye zai mutu. An ga da yawa wani ya ɗau ya wani marar lafiya ya kai shi asibiti, wanda ya rakiya ya mutu, wanda aka raka ɗin ya tashi. An ga wannan da yawa, ba wanda zai mutu sai ajalin shi yayi. To shine Allah yake cewa aina ma takunu, a ko ina kuka kasance, yudrikumul mautu, mutuwa za ta zo ta riske ku. Wata aya tana faɗa, qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ita mutuwa lokacin da mai guje mata ya guje mata, to can ya tarye ta. Dama a can ne za su haɗu, sai ya gudu ya tafi can. Ana kissar Annabi Sulaiman yana zaune tare da wasu mutane, sai mala'ikan mutuwa ya zo wurin shi. Da mala'ikan mutuwa ya zo, sai ya yi ta kallon wani mutum. Annabi Suleiman yana Falastin, shi kuma yanzu saura wasu 'yan seconds Allah ya mai umarni ya ɗauran wannan mutumin da yake gaban Annabi Suleiman, amma a India. Saboda haka abin ya yi ta ba mala'ikan mutuwa mamaki, yanzu to wannan mutum yaushe zai tashi ya tafi Indiya cikin 'yan mintunan nan, ni kuma har in cika umarnin Allah? In anan na ɗauran shi, to ban bi umarnin Allah ba, don ci aka a Indiya zan ɗauran shi. Shi kuma ga ya baya da ikon da zai tashi ya tafi Indiya yanzu, to ya za a yi kenan? Sai wannan mutumin ya ga mala'ikan mutuwa yana ta kallon shi, shi bai ma san mala'ikan mutuwa ba ne. Sai ya tsorata, sai ya ji baya sha'awar zama a nan wurin, sai ya lallaɓo wurin Annabi Suleiman, ya ce yana roƙon Annabi Suleiman ya taimaka ya sa wani ifiriti daga cikin aljannu ya kai shi Indiya, saboda shi dai hankalin shi bai kwanta a nan ba. Shi kenan Annabi Suleiman farat ya sa aka ɗauki wannan mutumin aka kai shi Indiya, mala'ikan mutuwa ya same a can ya ɗauran shi. To kaga qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum wa aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko da kuna cikin gine-gine irin na zamani ko irin manya-manyan soraye da katangu ba adadi, to in dai lokacin mutuwa ya yi, wannan baya zama kariya ga barin mutuwa. Wa in tusibuhum Su Yahudu a kullum abin da suke cewa tun da manzon Allah ya hijira, idan suka ga dabino ya ɗau ‘ya'ya, yanayi ya yi daɗi, sai su riƙa cewa ya ƙulu hazi min indillah, wannan fa daga Allah ne. Ka san mu na hannu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ‘ya'yan Allah ne da jikokinsa, subhanallah, masoya Allah ne, ‘ya'yan Allah ne. Allah kiyaye mu da wannan kafirci. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan kuma ainihin fari da rashin samun yalwa abinci da rashin samun 'ya'yan itatuwa ya same su, ya kulu sai su riƙa ce hazihi min indik, wai wannan tunda annabi ya hijira ya dawo Madina, su da ba su san dabino ya kin 'ya'ya ba, su sa ba su san kaza ba, su sa ba su san kaza ba, kawai zuwan annabi ne ya ja musu wannan shi'umcin annabi ne. Kul, gaya musu ya Rasulullah, kullum min alhasanati was sayyi'a, dukkan wani abu da suka gani mai daɗi ko marar daɗi, min indillahi, daga Allah ne, ba wani shi'umcin kowa. Fama li ha'ula'il qawm, wai me yasa ne su Yahudu la yakaduna yafqahuna hadisa, ba sa kusa su fahimci abin da suke faɗa, kuma duk abin da aka gaya musu ba sa kusa su fahimci inda lamari ya sa gaba.
ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا.
Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida. A gaya wa dukkan ɗan adam, ba sai Yahudu kaɗai ba, ma asabaka min hasanatin, duk abin da kaga ya same ka na alkhairi, fa min Allah, lallai wannan abin daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin, abin da kaga ya same ka na wasu musibu, fa min nafsika, to kai ka ja, ba wai yana nufin kai ka kirkira abin ba, a kai ka ja ya same ka. Ayar wadda muka fara faɗa da wannan, sai a ji kamar akwai tanakudi a ciki. Babu tanakudi. Da alheri da akasinsa duka daga Allah ne. Saboda mi? Saboda ya tanadi alheri ga wanda suka aikata alkhairi, ya tanadi akasin alkhairi ga waɗanda suka aikata akasin alkhairi. Duka daga wurin wa kenan? To amma kuma alkhairin abu kaza da abu kaza za ka yi ka same shi, sai kai kaga alheri daga Allah, kai kuma ka bi hanyar samun alheri. To an Allah ya tanadi akasin alheri ga wanda ya yi kaza da kaza, kuma sai kai, wa ya ja ma? Kai ka jawa kanka. Saboda haka duka ayoyin ba ɗaya da ta fita daga kan layi. Wa ma arsalnaka, wa arsalnaka ya Rasulullah, mun aiko ka ne rasulan, manzo, nasi, ga ɗaukacin mutane. Saboda haka kai ba ka zo wa kowa da shi'umci ba, illa iyaka ka zo wa mutane ka gaya musu ga hanyar alkhairin duniya da lahira, ga hanyar da mutum in ya bi sharrun duniya da lahira zai same shi. Wakafa billahi shahidan, kuma Allah shine shaida, shine mai tabbatarwa da cewa kai manzansa ne. Da kowa zai ƙi tabbatar da manzancinka, to a banza, tun da Allah ya tabbatar da cewa kai manzo ne daga gare shi.
من يطع الرسول فقد طاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Man yuti rasula faqad ta'a Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Duk mutumin da ya bi manzan Allah, to hakika ya bi Allah. Wato hijabin ba ƙarami ba ne, kamar yadda kuka ji kafiran Makkan suna faɗa. Wani mutum ne wanda sun san iyayen shi da kakannin shi har suna da dangane. Wani mutum ne da ya tashi maraya, 'ya'yan wasu ma har kamar sun fi shi gata. Wani mutum ne da ya tashi ba kulacin kowa sai na Allah. Yana cewa kafaka bil ilmi fil ummi mu'jizatan fil jahiliyyati wat ta'dibi fil yutami.
Lallai mutumin da ya tashi a garin da ba karatu ba rubutu, ya miƙe ya ce kai kowa ya bar abin da yake zo ya bi ni, wannan fa sai wanda Allah ya taimaka ya arzuta shi da arziki yana har abada, sannan zai iya bin wannan mutumin. To ku yi sani, duk wanda ya bi manzan Allah kai tsaye Allah ya bi. Wa man tawalla, wanda ya juya wa manzan Allah baya, fama arsalnaka alaihim hafizan, ba mu turo ka ba ya Rasulallah ka tsatsara kowa sai yayi abin kirki, sai yayi abin da ka ce. Irin wayannan ayoyin ya kamata su fahimtar da masu tafsiri da masu wa'azi da masu da'awa. Babu dalilin da mai wa'azi zai fusata ya riƙa zage-zage, yana aibi, yana aibata mutane, yana musu ƙazafi, don ba ita ce hanyar da aka ce ya gada ba, hanyar manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba abin da bai haɗu da shi ba a cikin isar da wannan saƙon, amma ba a taɓa jin ya yi fushi yana zage-zage, yana cin zarafi, yana ƙazafi ba. Kowa bai hofinta ba gare shi. Lokacin da ƙabilu ke shigowa garin Makka, suna zauwa aikin haji irin na jahiliya, manzan Allah yakan tari ƙabila ya riƙa faɗakar da su cewa Allah ya aiko ni, kunji kunji kunji. Da Quraish suka fahimci yana haka, sai suka wakilta wanda duk inda annabi ya tafi suna bin shi. Da ya je ya tsaya, salamu alaikum jama'a, kabila kaza sannunku da zuwa, sai wancan su daga hayaniya, ƙarya yake, mahaukaci ne, ba ruwan shi da duk garin nan ban mai sauraron shi, suna hayaniya. Manzan Allah, kai in kai ne ya za ka yi? Wanda Allah na jiran ka ce ga yadda za kake so a yi a yi. Amma manzan Allah bai taɓa waiwayar su ba, sai ya ci gaba da ba da sako. Tun yana zuwa su gun Quraishin, in ya fara bayani sai su ce malam da Allah saurara, in dai da gaske kake Allah ya aiko ka, to shikenan mu kafi ƙarfinmu. In kuma ba Allah ya aiko ka ba, to kawa Allah ƙarya ma bare mu, da Allah wuce kawai. Ba irin wulakanci da ba a yi ba, amma baka taɓa jin zagi ko tozarci ko ƙazafi daga bakin manzan Allah ba. Lokacin da abubuwa suka yi zafi bayan an yi hijira, akwai Hassan bin Sabitin da ya nemi manzan Allah ya mai izini, saboda yadda waƙa take da tasiri a cikin rayuwar Larabawa. Ya ce manzo Allah ya mai izini ya wa Ƙuraishi zamban da sai sun riƙa jin kunya zuwa kasuwa. Manzo Allah ya ce to kar ka manta dai ni ma ɗaya ne daga cikin Ƙuraishi, saboda haka kar ka yi zagin da kuma ni ma zagin zai shafe ni. Amma je kaka samu Abubakar zai gaya maka shine mafi sanin dangane da dangantaka da take cikin Larabawa. Saboda haka in ka tashi sai ka je ka yi zamban daidai da abin da yake a kansu, kar ka jirga shi zuwa wani wuri. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama binsa shine ainihin bin Allah. Duk abin da manzan Allah ya aiwatar, ya yi umarni, ya zama a cikin tafarkin shi yake, ka bi shi to ka bi Allah. Amma idan ka juya baya, to manzan Allah ba a sa shi ya zo ya bi gida gida tilas sai kun yi abin da ya faɗi ba. Saboda ka ga mai wa'azi haƙƙin shi ya isar, haƙƙin shi ya yi bayani, haƙƙin shi ya warware. Kuma da wanda ya yarda da abin da ka faɗa da wanda bai yarda da abin da ka faɗa ba, ka ɗauke su duk daidai, ba ka da maƙiyi a cikinsu. Amma a yanzu sai ya zama cewa mai wa'azi yakan ware wasu mutane ya lissafa su cikin maƙiyan shi, shi ko asuwa ya kamata shi ma kenan a mai wa'azi. Aikinka kawai isarwa, wannan fa matsayin manzan Allah ne. Kai kuma ɗolin ɗolin aka yi har ka zo kai ma ka gaji ka faɗi abin da manzan Allah ya bai zo da shi. To fishi nami, zara ido nami, faɗa da gaba nami. Saboda haka a kula ƙwarai da gaske. Wa ma arsalnaka alaihim hafiza.
ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما على الله وكفى بالله وكيلا.
Wa yaquluna ta'a fa iza barazu min indika bayyata ta'ifatun minhum ghayra allazi taqul wallahu yaktubu ma yubayyitun fa'arid anhum wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Wa yaquluna ta'a, duk lokacin da munafukai suka zo suka shigo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ji suna cewa ba su da wani abin bi sai manzan Allah. Ai mu ba mu san kowa ba sai kai, ai mu alal ra's wal ayn, alal ayn wal ra's, duk abin da ka faɗa ya Rasulullah haka za a yi. Suna ta ziga kansu, suna nuna cewa za su wa manzan Allah biyayya. Fa iza barazu min indika, amma idan suka fita suka ya zama baka ganin su, ba sa tare da kai, bayyata ta'ifatun minhum, a cikin zukatansu akwai abin da suka ɓoye wasu daga cikinsu. Duk sanda jama'a suka shigo ya Rasulullah suka nuna maka biyayya, to in an fita akwai munafukai wanda za su sun kulle wani abu ba wannan biyayya ba, ghairar lazi taqul, sabanin abin da suka faɗa a gabanka, yanzu abin da za su yi kuma saba maka. Har ba ce aka yi arka kaza ba, kai haba wannan wa zai biya wannan magana? To har gaba da gobe duk mutumin da zai zo wurin malamin addini ya nuna cewa ya yarda da abin da yake karantarwa, ya yarda da abin da yake koyarwa, kuma in ya fita ya faɗi kalma saɓanin haka, to fa riskar da shi za a yi cikin irin waɗannan munafukan. Ka zo kana sadde sadde, akramu kalla, akramu kalla, kuma a zuciyarka ƙarya kake, to ka fa faɗa cikin wancan wadin. Allah ya kiyaye mu. Saboda shi wanda kake cewa akramu kalla din, fatan shi ya gaya ma abin da Allah ya aiko manzan Allah da shi. Domin Maulan Musho Ibrahim ya faɗa yake cewa duk wanda ya shiryar da kai ya zuwa kansa ya bautar da kai, wanda ya shiryar da kai ya zuwa ga duniya ya wahaltar da kai, wanda ya shiryar da kai ya zuwa ga Allah ya maka nasiha. To duk mutumin da ya zama zuwa ga Allah yake maka nasiha, kuma kai kake masa izgili, ai akramukallah, akramukallah, kuma ƙarya kake, to kaman fa wanda ya yi wa annabi izgili ne. Domin al'ulama'u warasatul anbiya. In dai shi wanda kake cewa akramukallahu tsakanin shi da Allah zai ma nasiha da kan shi ma da ita zai yi, yana cewa usikum wa nafsi bi taqwallah, abinda nake muku wasiya shi nake wa kaina wasiya da jin tsoron Allah. To idan mai gaya maka cewa ka ji tsoron Allah shine kuma a ranka zaka ɗauka cewa zaka yaudare shi a gaban shi, in ka koma gefe kuma ka yi wani abu daban, to baka yaudari kowa ba. Sai kamar yadda Alkur'ani ya faɗa, yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Suna yi wa mutane shugabanni, suna wa muminai izgili, suna nuna musu cewa suna musu burin-burin. To ba kowa suke wa burin-burin ba, kansu suke wa, domin sakamakon haka nan ɗin a kansu zai koma. Wa yaquluna ta'a fa iza barazu min indika bayyata ta'ifatu minhum ghayra allazi taqul wallahu yaktubu ma yubayyitun. Wallahi Allah ya yi umarni a rubuce abin da suke riyawa a ransu na rashin gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzan Allah, Allah ya bayyana mai su, ya gane su, amma sai Allah ya ce mai fa'arid anhum, manta da su, kar ma ka nuna ka damu, ba wata damuwa, ka kau da kai gabarinsu ya Rasulallah. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara da Allah, ka samu nutsuwa da cewa dama Allah ne ya sa ka, kuma Allah ne kake wa aiki. Wa kafa billahi wakilan, shi ku Allah ya isa abun dogaro da shi. Don haka ko tarin jama'a, ko tarin wasu masu ƙarfi, ko tarin wasu masu dubara, kar ya dame ka in sun ja sun baka wuri. Allah ya isar maka duk abin da suke takama da shi. Na.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Yanzu ko Qur'anin da ka zo da shi Bai ishe su su tsaya su yi lura a cikin lamarinsa ba, abin da ya shafi ma'anoninsa da abin da ya shafi sirrurrukan da ke cikinsa. Walau kana min indillahi min indi, walau kana min indi ghairillahi, da ƙur'anin nan ƙirƙiran wani ne ba aikowa Allah ba, lawajadu, wallahi da sun sami fihi a cikinsa ikhtilafan, sassaɓawa, kathiran, wadda take mai yawan gaske. Amma duk ta inda ka biyo ka karanta Alƙur'ani, za ka samu cewa abu ne wanda yake daga Allah, tsararre, wanda yake baya tsufa, baya canzawa. Ya ishe ka idan aka dinga ɗauko abubuwan da magabata suka iya imani da shi ba tare da sun riski hakikarsa ba, sai kullum gari ya waye ake samun ga abin da Allah yake nufi daga a cikin Alkur'ani. Asrarai ya zama hanyoyi ne na sadarwa iri daban-daban daban, wanda ya shigo hannunmu da ma wanda bai shigo ba. To walau kana min inda ghairillahi, da Alkur'anin nan daga wurin wani Allah yake, lawajadu fi ikhtilafan kathira, da an samu saɓani da yawa. Wannan kaɗan ne, in aka dinga faɗa to ba za su ƙare ba, abubuwan da suke a cikin Alƙur'ani na ma'anoni wanda sun fi ƙarfin ɗan adam ya tsinkayo su ya faɗe su a shekarar 1000, sai dai kullum a gano ma'anarsu ta ƙara inganta.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Wa iza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf aza'u bih walau rudduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbidunahu minhum ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. Yana daga cikin sifofin munafukai, idan suka samu kishin na wani labari, musamman a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ta da wata runduna a je a yaƙi, ana nan da wani ya ɗan ji labarin aiko yaƙin nan kamar bai yi daɗi ba, to sai kawai su shiga gari, ai yaƙi ya karye, ai ana jin su wana ma duk an kashe su, ai kaza, ai munanan maganganu, ai ta yaɗawa. To wannan ba halin mumini ba ne. Shi abin da yake halin mumini, kamar yadda aka faɗa, iza ja'a amrun min al-amn aw al-khawfi aza'u bihi, sun yaɗa shi. To su ko muminai, walau rudduhu, daman dai su yi hali irin na muminai, su mai da maganar ilar rasuli, ya zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ila ulil amri minhum, da kuma ma'abuta ra'ayi ko kuma shugabanni daga cikinsu ko manyan sahabbai, la'alimahu allazina yastanbidunahu minhum, da ta nan ne za su samu cikakken bayani. To har yanzu a wannan rayuwar tamu na daga abin da ke cutar al'umma kar da kamzan kurege. Baka san yadda abu ya faru ba, baka san ya aka ce ba, baka san dawa aka yi ba, sai ka tsinci guntun labari sai ka ci gaba da yaɗa shi. Ai an ce ai wuri kaza ma yanzu ai yan ta'adda sun mamaye. Ina ruwanka? Ba aikinka ba ne. Wannan jami'an tsaro ya kamata a bari su faɗa, ba ka ɗau wayarka ba ka rubuta abin da yake ba haka ba. Na farko dai wannan labarin naka ya ƙarfafi 'yan ta'addan domin ya sa wa mutane tsoro, sannan kuma ya raunana su jami'an tsaron da maimakon a ce ƙarfinsu ya ƙarfafa a kan su tunkari makiya, to yanzu ka tsorata su, ka tsorata mutane. To tun a wancan zamanin shine Allah yake cewa law rudduhu ila rasuli, me zai hana in abu ya faru na ainihin tunziri ko na wani hari ko na wani karyewar yaƙi, to kar wanda ya yi magana, a maida wurin manzan Allah ya faɗi a ji daga bakinsa.
Kuma ya faɗi yadda za a yi, ko a maida wurin sahabbai wanda suke manya-manya na gaban manzan Allah, ko wa'inda ulul amr, wa'inda abin ya shafa. Duk abin da ya shafi wani, to in ana son a ji bayani, to a koma ta kanshi. Shi yasa zaka ga a tsari irin na gwamnati, zaka zo ɗan jarida yana son ya ji daga bakin wani, ya ce ba ni da wannan hurumin, ba ni ke da hurumin in faɗi yadda aka yi ba. Kaga tuntuni Allah ya shimfiɗa wannan dan ƙasa ta zauna lafiya, jama'a su zauna lafiya, a sama musu mafita. Amma wani zamani ya zo, kowa ɗan jarida ne, kowa kumanda ne, kowa shugaba ne, gaba gadi zai riƙa faɗar abin da ya ga dama. To wannan saɓawa Allah ne, saɓawa umarnin manzan Allah ne. La'alimahu allazina yastanbiduna minhum walaula fadlullahi alaikum. Ba dan farala Allah da yayi wa muminai da musulunci ba, to irin wannan da ya sa Madinan mata tarwatse, domin ana yaɗa labarin ƙarya, ai an ga wata runduna ma ta nufo Madina, ai an ga wasu ƙulle-ƙulle ma, to da sai a tarwatsa Madina ba dan farala Allah da ni'imarsa ba. Wa rahmatuhu, da kuma rahamarsa, lakum, a gare ku, bil Qur'ani, da Alqur'ani, lattaba'tum shaytan, wallahi duk da kun biye wa shaydan, kun watse, kun tarwatse, illa qalilan, sai yan kaɗan da ba za a rasa ba cikin waɗanda suke tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Illa ana فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. Duk wanda zai yaƙi, to bayan annabi zai biyo. Saboda haka Allah ya ce mai faƙatil ya Rasulallah, kai yaƙi fi sabilillahi, a cikin ɗaukaka addinin Allah, la tukallaf illa nafsak, kar ma ka kaddara wani zai biyo ya taya ka, ka rabu da mutane kawai. Kar ka damu in ka ce a fito ko su fito kar su fito, kai fita kawai ka tafi. La tukallaf illa nafsak wa harridil mu'minin, amma kuma ka karfafi muminai, ka gaya musu darajoji na wanda ya fita don ɗaukaka addinin Allah. Asallahu an ya kufa ba'asal lazina kafaru, ya kusata Allah ya kame duk wani tarko, duk wani ƙarfi na masu kafirci. Daga yanzu ba ka ƙara jin an ce wata runduna ta nufo Madina. Lokacin ya taho. Da ko tawaga ce za ta fita, ana jin tsoron wasu su tarye su. To yanzu wa zai tarye ku ya ce ku yi musulunci? Babu. Asallah an ya kufa ba'san lazina kafaru wallahu ashaddu ba'san. Ai Allah shine mafi ƙarfi a cikin wato duk wani mai ƙarfi da yake takama da shi na yaƙi. Wa ashaddu tankilan, kuma shine mafi azabtarwa, kamar yadda ya faru ga Ahzab, sun yo gangami, sun zo sun kewaye Madina, amma sai gashi sun gudu da ƙafafunsu ba tare da shawara ba.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا.
Man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Duk mutumin da ya zabura yayi abin kirki, to ya kullahu nasibun minha, zai samu darajoji na wannan ƙoƙarin da yayi na tabbatar da alheri. Misali, in muminai ne wani abu ya same su, ka tashi ka taimaka musu, to kana da wannan ladan. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan, wanda kuma ya dage yayi wani ƙoƙari akan sakarci da rashin bin Allah, ya kullahu kiflun minha, zai samu sakamako irin nashi, zai samu zunubi. Kamar yadda suke cewa asalin ita kalmar kamar irin shimfiɗan nan ce da ake yi sirdi ko wanda ake shimfiɗawa a ƙasa kan doki ko kan raƙumi, to ana ce mai kiflu.
To duk mutumin da ya zama cewa ya yi wani ƙoƙari don ya zama cewa an tankwara musulunci, to kamar irin wannan shimfiɗa ce, daidai yadda ka shimfiɗa ta, daidai yadda za ka ji daɗin zama a kan raƙumin ko akasin haka. Ya kullahu kiflun minha. Wa kana Allah, haka Allah yake zama bai gushe ba, muqitan, mai ƙididdigewa ne, ala kulli shay'in, absa dukkan komi.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. صدق الله العظيم.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. Ya ku muminai, iza huyyitum, idan za ku gaishe da junanku, bi tahiyyatin, da wata iya da gaisuwa, ka an ƙila lakum salamu alaikum. To idan za ka gaida mutum, to ka face mai assalamu alaikum. Fahayyu, to ku yi gaisuwar, bi ahsana minha, da mafi inganci daga cikin ta, bi an taqulu lahu alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato gaisuwa mafi mahimmanci, mafi alkhairi, ita ce in ka game da ɗan uwanka ka ce assalamu alaikum. Assalamu sunan Allah ne, sannan kuma addu'a ce. Ina maka fata Allah ya lulluɓe ka da amincinsa, shine assalamu alaika. Amincin Allah ya tabbata a gare ka a cikin duk inda ka sa gaba. To wannan ita ce. Amma za ka ga har yanzu a cikin Larabawa akwai wanda suke jin nauyin su ce ma assalamu, hayyakallah, hayyakallah. To hayyakallah mi kenan? Assalamu alaikum shine amincin Allah ya tabbata a gare ka. Gashi assalamu din dama sunan Allah ne. To haka wajen maidawa, idan mutum ya ce ma assalamu alaikum, to an so kai kuma ka maida da ahsana minha, wa alaikumus salam wa rahmatullah. Idan kuma mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, an so kai kuma ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allah, shi Allah haka yake, kana haka ya kasance bai gushe ba, hasiban, mai rubuta sakamako ne, ala kulli shay'in, absa dukkan komi. Ko da sallama kawa mutum, to gwargwadon irin sallamar da kamai, gwargwadon irin ladar da zaka samu. Sadaqallahu azim. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana ya ba mu bayanin shi.
Na'am, assalamu alaikum. Allah kara shehi lafiya. Mai tambaya ta farko yana tambaya yana cewa me hukuncin wanda yake fitar da zakka sai ya raba ta a masallatai 2,000 2,000, 5,000 5,000, 10,000?
To nawa ake so ya raba? Shi inda ya fidda zakkar ai yayi ƙoƙari, yadda kuma zai raba ta da ya je ya tambayi malamai, to sai a gaya mai hanyar da tafi dacewa. To yanzu tunda ba wanda ya fidda zakkar ne ya tambaya ba, 'yan sa ido ne, 'yan sa ido ne suka yi tambayar, kuma in an gaya musu ba za su iya zuwa su zaunar da shi su gaya mai ba, ya zama ba bukatuwa ya zuwa haka. A taya shi addu'a, tunda dai ai yana fidda zakkar, to kuma Allah ya fahimtar da shi kaifiya mafi dacewa da tafi a cikin manufar musulunci na fidda zakka. Ita zakka idan an fidda ta, farko ana son a taimakawa mabukata na gaskiya yadda Allah ya zana su. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Ita dai zakka ana ba fakirai ne, fakirai, mutumin da in ya samu abun buɗe baki yanzu, to bai da tabbacin ya zai yi gobe, to irinsu a riƙa taimaka musu. Kuma mafi ingancinsu waɗanda suka kewayi mutum na daga dangi da makwabta, a ba su, in so samu ne a ba su abin da ma har ƙarshen wata a cikin wannan zakkar za su iya nutsuwa, ruku'unsu da sujadarsu ya riƙa cika a wurin tarawihi da wurin sallah farilla. Amma magidanci Yana azahar yana tuna ko ina zai samo ɗan barkonan da za a sa a miya. To ko da ba shi ke limanci ba, za ka ga cewa hudurin shi ya taƙaita. Amma in ya tabbatar miyar shi lafiya lau, abun buɗe baki lafiya lau, to har in liman ya taso sai ga kamar an yi saurin tasowa daga ruku'un ma, saboda ya samu nutsuwa. To ana son a ba da zakka mai kauri ga mabukata, sannan kuma ya zama an kula da waɗanda suke dangi da makwabta.
Assalamu alaikum. Mai tambaya ta ƙarshe yana cewa wai menene hukuncin attach gashin da mata suke ƙara a musulunci?
Bai halatta ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Eh, gobe yaushe? In Allah yadda za a yi. In Allah yadda ƙarfi.
Alhamdulillah. Allah ya amfane mu da abin da muka ji na wannan karatu na Alkur'ani na yau. Nasihohin duk da aka yi mana, Allah ba mu da rajim. Bismillahir rahmanir rahim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد